Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an yi ta cece kuce a jam'iyyar NNPP bayan Sanata Kawu Sumaila ya gayyaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Barau Jibrin wurin bikin 'ya'yansa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rikici ya kunno kai a jam'iyyar NNPP bayan da aka gano cewa Sanata Kawu Sumaila ya gayyaci shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da jigajigan jam'iyyar. Sumaila ya kuma gayyaci mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin zuwa taron bikin 'ya'yansa, amma bai gayyaci gwamna Abba Kabir Yusuf ko Rabi'u Musa Kwankwaso ba. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, Barau Jibrin ya bayyana a shafinsa na Facebook cewa shi ne ya jagoranci tawagar sanatoci zuwa bikin aure a Sumaila. Barau Jibrin ya ce, "A yau 21 ga watan Fabrairu na jagoranci tawagar Majalisar Dattawa zuwa bikin auren 'ya'yan Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da Alhaji Abdulmanaf Yunusa Sarina a garin Sumaila a jihar Kano. Bikin auren Dr. Khadija Suleiman Kawu Sumaila da Faisal Abdulmanaf Sarina da kuma Maryam Abdulrahman Kawu Sumaila da Bello." Shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje CFR shi ma ya halarci bikin. Allah ya albarkaci aurensu da haƙurin juriya da soyayya, muna taya su murna. Premium Times ta ce 'yan jam'iyyar NNPP sun yi tambaya kan dalilin da ya sa Suleiman Kawu Sumaila ya ƙaurace ma gwamna Abba Kabir Yusuf da Rabi'u Musa Kwankwaso. Sun koka kan yadda ya rungumi shugabannin jam'iyyun adawa kamar tsohon gwamna Ibrahim Shekarau na PDP. Bayanai sun nuna cewa Sumaila da wasu 'yan majalisa daga Kano ta Kudu sun saba da gwamna Yusuf tun bayan da ya dawo da tsohon sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. 'Yan majalisa sun ce rusa sabbin masarautun da kuma sige sarakuna guda biyar na barazana ga muradin mazaɓarsu. Tun daga wannan lokaci Sumaila da wasu 'yan majalisa daga yankin suka nesanta kansu daga harkokin gwamnatinsu. Idan har Sumaila ya sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, zai shiga jerin 'yan majalisan adawa da ke komawa jam'iyya mai mulki. Jam'iyyar NNPP ita ce jam'iyya ta huɗu mafi girma a Najeriya dangane da yawan 'yan majalisa da take da su a majalisun tarayya da na jihohi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.